Talakan Mutum, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Nan take tsoro ya kama ni jin kalamin shi. Ko dai da gaske ne? Daga maganar wasa? Kar a zo da gaske jinin yake sha. Kuma Umma bata sani ba. Ya zo ya tsotse min nawa, na shiga uku ni yanzu ya zan yi? Miƙewa na yi a razane jin ƙarar mahaukacin hon ɗin mota. Da sauri na nufi wurin window wanda ake ganin haraban waje. Motar da muka zo ciki ita take fita da mahaukacin gudu. Na daɗe tsaye ina ƙare ma haraban kallo. Komawa na yi na zauna ina nazari. Na san ko banza na shaƙa mishi, tunda ya ji haushi. To yanzu ta yaya zan samu na kuɓuce na bar gidan nan kafin Suleiman ya waiwayo ni? Dariya kawai Abbas ke kwasa bayan gama sauraron Suleiman ɗin. Cikin kufulan dariyar da yake mishi ya miƙe. Ɗan iska kawai, idan ka gama dariyar muguntar sai ka neme ni. Suleiman ya faɗa yana shirin wucewa. Riƙe mishi riga ya yi. Haba maƙaryaci ɗan shan jini. Ka tsaya dai mu samu mafita, Umma ta baka drama girl ɗinka. Ɓata rai Suleiman ya yi. Ba na son wulaƙanci. Nadin ce drama girl? Dariya Abbas ya yi, yana ɗaga ƙafa. To, wane suna ya dace a kira ta? Yau wannan gobe wancan? Gaskiya diraman ku tana burge ni. Idan ka mata sai ta rama ta wata hanyar. Zama Suleiman ya yi. Ni fa ba wannan ba. Ta yaya zan samu Umma ta bani ita? Shi ne kawai matsalar. Don yanzu kam bana iya bacci ba tare da ita ba. Inda kafin haka ya faru ne, ina iya barinta har wata ɗaya, amma ban da yanzu. Shegen sama. Ba sai ka faɗa min ka kwashi romo ba. Ashe duk wannan damuwan don ka je duniyar sama ne? Daman ka san ango kake. Meye na kai ta wurin Umma? Bayan ka san tsawon wata 4 da auren tana ƙorafin ka ƙi kai ta? Ai idan ni ne sai na yi wata ina cin angwanci kafin na fito. Tsaki Suleiman ya yi, matsalata da kai surutu. Shawara fa kawai na ce ka bani, ka tsaya min dogon turanci. Dariya Abbas ya kwashe da shi. Kawai malam ka ce a matse kake. Ƙaniyar matsewa. Dan babanka na fasa shawaran sai da safe. Suleiman ya miƙe, shi ma Abbas miƙewa ya yi. Ga shawara, amma sai ka biya. Riƙe shawaranka, Suleiman ya faɗa yana ƙoƙarin barin falon. Ai ba don kai zan yi ba, taimaka ma kwanan gwaurancin da za ka yi zan yi. Ka je kawai, idan Umma ta yi bacci ka sato bebin naka. Abbas ya faɗa yana bin shi a baya. Waiwayowa Suleiman ya yi ya harare shi, an ƙi a sato ta. Kafaɗa Abbas ya ɗaga, matsalarka. Sai ka kwana shan kwakwa, ai ka saba. Ƙare ma ɗakin kallo ta yi, sannan ta dawo kusa da ni. Bayan ta taɓa baki. Ta nan kika ɓullo? ‘Yar yawon bariki? Amma ba abin mamaki ba ne. Daman sabonki ne. Har da wani tada ma kansa hankali. Daman na faɗa, yawonki kawai kika je. Murmushin tura haushi na yi. Wata ta gwada barikancin ko za ta ci riba. Ko banza na dawo da wani daga wata ƙasar. Idan kin isa, ki gwada naki isar, nan zan san kina da matsayi. Kwafa ta yi, haka kika ce? Hajar ta faɗa cikin jin haushi. Ƙwarai, isar taki nake son gani gurin Suleiman. Sannan ne zan san kin kai matsayin zama matar Suleiman. Na faɗa ina kashe ta da wani ɗan iskan murmushi. Zan ko nuna miki cikin kwana 2. Ta faɗa tana shirin barin ɗakin. Jimana, tashi tsaye na yi na kai dab da ita. Ba kwana 2 na baki ba, sati 2. A kafta 'yan mata. Cikin jin haushi ta doshi ƙofar fita, daidai Maryam tana shigowa ta bangaje Maryam ta fita. Da mamaki Maryam ta bi ta da kallo. Lafiya anti? Na ga waccan ta fita cikin fushi. Ɗaga kafaɗa na yi, oho mata. Manta da ita. Ina kika shige ne tun ɗazu ban ganki ba? Da gaske ne anti, nan za ki kwana? Ta tambaye ni da murnarta. Murmushi na yi mata, nan zan zauna tare da ku.
Rungume ni ta yi cikin farin ciki. Gaskiya ya Suleiman ya kyauta da ya kawo ki. Kin san kowane lokaci sai Umma ta yi hiran ya kawo ki. Shi kuma sai ya ce da sauran lokaci. Ta ƙarasa faɗa tana ɓata fuska. Da gaske kike? Na tambaye ta. Allah ko anti. Umma ba ƙaramin son ki take ba. Tun lokacin da ta ji labarin kin auri ya Suleiman a Faƙiri. Yanzu haka tana can kicin tana shirya miki abincinki da kanta. Maryam ta faɗa da gaskiyarta. Tunani na shiga, wane dalili ne ya sa Suleiman yi min basaja? Ina da buƙatar jin ta bakin Suleiman. Shekara 2 fa yayi a matsayin mai aikin gidan biredi, duk saboda ni? Tabbas wannan abun abin bincike ne. Shin ko dai Baba ya san wane ne Faƙiri a wancan lokacin? Kewar iyayena wanda da su nake kwana nake tashi ya mamaye ni. Har nake jin kamar na yi tsuntsuwa na ganni gidanmu. Ko yaya mama take da su Asim da Nasir? Ƙannenki ne su? Maryam ta katse min tunani na jin sunan da na ambata a fili. Kallonta na yi tare da jinjina kaina. Kin yi kewarsu ne? Ki faɗa ma ya Suleiman zai kai ki ki gansu. Murmushin yaƙe na yi. Muna zaune muna hira Rabi'atu ita ma ta shigo. Na ji matuƙar daɗi kasancewa tare da su. Har aka yi magarib sannan Umma ta shigo ta ce maza a yi sallah a fito a ci abinci. Tabbas na yarda Umma na so na. Don wannan yinin cikin tarairayata ta yi shi. Da na yi dogon motsi za ta ce, lafiya Aisha? Ko kina buƙatar wani abu? Ki tabbatar kafin ki kwanta kin ƙara shiga cikin ruwan zafin. Sai ki sha madara, gashi nan na ijiye miki. Umma ta faɗa tana shirin fita daga ɗakin. Cikin kunya kaina sunkuye na ce, to Umma, na gode, Allah ya ƙara girma. Tsayawa ta yi ta waiwayo, kar na ƙara jin kin min godiya. Ɗiyata ce ke, duk wani abin da ya dace shi zan miki. Babu godiya tsakaninmu kin ji? Insha Allah Umma, na faɗa. Ki hanzarta dare ya yi ki kwanta. Yanzu zan leƙa su Rabi'atu in tabbatar sun kwanta. Umma ta faɗa. Sai da safe Umma. Allah ya tashe mu da alkhairinsa. Ta fita tare da jamin ƙofa. Ajiyar zuciya na sauke tare da yaba karamcin Umma. Bathroom na shige don cika umarninta. Cikin sanda yake tafiya yana waiwaye, da hasken wayar shi yake amfani. Yana kallon hanya har ya kai ƙofar ɗakin. Murɗe handle ɗin ƙofar ya yi tare da turawa. Ajiyar zuciya ya sauke jin ƙofar ta buɗu. Yana shiga ya mayar da ƙofar ya kulle. Murmushi ya yi ganin yadda ta yi ɗaya-ɗaya saman gado sai sharan bacci take hankali kwance. Kashe hasken ɗakin ya yi bayan ya gama ƙare mata kallo. A hankali ya ƙarasa kan gadon ya yaye bargon da ta lulluɓe, shi ma ya shige. Saukar da ajiyar zuciya ya yi jin shi rungume da jikinta. Ƙara ruƙunƙume ta ya yi wanda ya sa na ji ni a wani baƙon yanayi. A hankali na fara buɗe idona. Waro idona na yi a tsorace ina shirin sakin ihu. Da sauri ya dafe min baki da hannuwan shi. Ya ɗora bakinsa a nawa. Cikin sassarfa na hau tutture shi da gantsara masa cizo a hannun shi. Da sauri ya sake min baki tare da yarfar da hannun shi da na ciza. Ke, ni ne fa, kalle ni, ya faɗa yana haska fuskar shi da waya. Ajiyar zuciya na sauke duk da a tsorace nake har yanzu. Amma dai da sauƙi tunda na fahimci Suleiman ne. Ɗaura ni yayi saman jikin shi ya rungume. Yana shafa bayana. Sorry, na baki tsoro ko? Ƙoƙarin miƙewa nake daga jikin shi ya ƙara riƙe ni. Ina zaki? Dare ne fa. Hararan shi na yi duk da cikin duhu ne. Ni ka sake ni, kuma me ya kawo ka ɗakin nan? Ƙara fisgo ni yayi. Na ƙara faɗowa jikin shi ya min dabaibayi da hannuwan shi. Abin da yake kawo miji akan matar shi. Yanzu kuma zan amsa na wuce. Ya faɗa yana birkice ni na koma ƙasan shi. Kaman ya san ƙudurina. Ina buɗe baki don yin ihu ya sa hannu ya kulle min baki.
Idon shi cikin nawa ya ce, "Ko kin yi ihu, na banza ne, don ba mai jin ki. Gara ki bari mu gama ta lalama." Marairaicewa na yi. "Please, ya Suleiman, ka taimaka. Wallahi ban warke ba, wurin ciwo yake min." "Ayya, kar ki damu. Daman idan ba ƙarawa na yi ba, wurin ba zai yi saurin sabawa ba. Gashi kuma ina matuƙar son yara. Kin ga dole na dage." Ya faɗa yana tusa kanshi tare da sunsunar wuyanta. Tsam jikina ya yi min. "Wayyo, don Allah kar ka yi, mutuwa zan yi. Wayyo Umma na." Bai kula ni ba, ya ci gaba da shagalin shi. Wanda tun ina shure-shure har jikina ya yi lakwas. Zafafan saƙonnin shi ya ci gaba da aika min. Wanda take ya mantar da ni wace ce ni, balle halin da nake ciki. Shashsheƙar kuka nake tun fitowar mu daga wanka. Ba yanda bai yi da ni na yi shiru ba, amma na ƙi. Ko taɓa ni na hana shi, sai bori nake mashi. Da ƙarfi da yaji ya rungume ni jikin shi. "Shh, my Nuri, sorry. Ba zan ƙara ba yau, sai gobe." Ihun kuka na sa ina ture shi da hannuwana. "Cin zalin da kake min ba zan yafe ba, kuma sai na faɗa ma Umma." Murmushi yayi yana sumbatar goshina. Gaskiya da kin taimake ni. Kin ga sai ta bani matata. Ko da yake ba sai ta bani ba. Kullum ai za ki dinga bar min ƙofa a buɗe ina zuwa muna shagalin mu. ‘'Yan mata na? Ya faɗa yana kashe min ido ɗaya. Hararan shi na yi. Allah ba zai ƙara baka sa'a a kaina ba kuma. Ko yau manta ƙofar buɗe na yi. Na faɗa ina sake wani kuka. Idan har kika ci gaba da biye ma Umma, kika ƙi bi na, to kullum sai na zo. Kuma ba fashi sai na kwashi romo. Ya faɗa ko a jikin shi, bare kukan da nake ya dame shi. Wannan dare da rigima na kwana saboda zolaya na da Suleiman yayi ta yi. Har sai da ya ga da gaske ba zan bar kukan ba, sannan ya shiga rarrashi na har ya samu na yi bacci. Kiran sallar farko Suleiman ya tashi tare da barin ɗakin bayan ya gama gyara mata kwanciya. Da addu'ar tashi daga bacci na farka, tun bayan idar da sallar asuba da na yi. Wanda da ƙyar nake iya buɗe ido saboda tsabar baccin da nake ji. Zaro ido na yi, ganin ƙarfe 11. Ina ƙoƙarin saukowa daga kan gado Maryam ta shigo. "Kai anty, irin wannan bacci haka? Umma duk ta damu sai aikin a duba mata ke take?" Ta faɗa tana ƙarasowa cikin ɗakin. Murmushi na mata. "Wallahi ni ma ban san lokaci ya tafi haka ba. Bari na watsa ruwa ko zan ji daɗin jikina, duk ciwo yake min." Ɓata fuska ta yi. "Ayya, sannu. Bari to na faɗa ma Umma ta baki magani." Ta faɗa tana barin ɗakin. Duk da ƙoƙarin da nake don dakatar da ita, bata tsaya ba. Shigewa bathroom na yi da hanzari don watsa ruwa. Don yunwa nake ji ba ɗan ƙarami ba. Cikin sauri na kammala shiri na cikin doguwar rigar da Rabi'atu ta kawo min, inji Umma. Kuma wai na yi sauri na fito na yi kari. Ƙure shi da kallo Umma ta yi, ganin daga inda ya fito. Cikin mamaki bayan ya zauna kusa da ita ta ce, "Amma Suleiman, gidan nan ka kwana ko?" "Kun tashi lafiya, Umma?" Ya gaishe ta. Tsare shi da ido ta yi, bata amsa gaisuwar shi ba. Sosa kai yayi na rashin gaskiya ya ce, "Allah Umma, gidan ba daɗi ni kaɗai." Jinjina kai Umma ta yi. "Ka tabbatar ban ga ƙafarka ɗakin can ba." Maraice fuska ya yi. "To shikenan Umma, tunda haka nan kike so." A zuciya ko dariya yake, don abin da take ma ɓoyo tuni sun gaisa da shi. Sai dai fatan Allah ya kai mu daren yau. Maganar Maryam ce ta sa ya ɗago kai yana sauraron ta, duk da ba da shi take maganar ba. "Umma, ki ba anty maganin ciwon jiki. Ta ce duk jikinta ciwo yake kuma da ƙyar take tafiya," Maryam ta faɗa. "Sai yanzu ta tashi. Ki faɗa mata ta hanzarta fitowa ta yi kari. Sai ta sha maganin, daman sai a hankali za ta rabu da ciwon jikin idan ta saba." Umma ta faɗa tana kallon Maryam. Juyawa ta yi ga Suleiman, "Kai ma sai ka tashi kafin Rabi'atu ta shirya maku tebul. Tunda sakarcin cin abinci kake yi, a ce mutum har ƙarfe 11 bai karya ba, ina lafiya?"
Don Allah dai kar ka sabar mata da zama da yunwa. Tashi tsayen da ya yi, ya yi daidai da fitowata daga ɗaki. Da kallo shi da Umma suka bi yanda nake takawa. Da mamaki Umma take faɗin a zuciyarta, wannan yarinyar ko dai jiya bata ƙara shiga ruwan zafin ba ne? Don ta ga tafiyar yau har ya fi na jiya lalacewa. Shi ko gogon da ya san tsiyar da ya shuka, ɗauke kai ya yi ya nufi dining wurin da Rabi'atu ke ƙoƙarin shirya masa abin kari. Barka da safiya, Umma. An tashi lafiya? Na tsugunna ina gaisar da Umma cikin kunya bayan na iso gabanta. Ɗago ni ta yi, lafiya ƙalau ɗiyata. Ya kika tashi, ya jikin? Kai na kawar, na sauke saboda kunya ƙasa. Irin wannan baccin ya yi yawa. Sai yunwa ta kama ki? Tun ɗazu nake aikawa a dubo kin tashi? Yanzu maza ga abinci can ku je ki ci. Sai ki dawo mu yi hira. Umma ta faɗa cikin kulawa. Kai na sunkuyar na nufi wurin da nake ganin Suleiman zaune yana breakfast. Hajar da fitowarta daga kicin kenan. Matsawar aka yi ma su Maryam hutu, Umma ba ta ƙara barin masu aiki suna shiga kicin da sunan girki. Sai 'yan matanta. Don bata koya musu son jiki ba. Shi ne dalilin da ya sa Hajar idan ta zo gidan, ita ma take sahun masu aiki tare da su Rabi'atu. Ko yanzu Maryam ce za ta kawo ma Suleiman kofi ta amsa, don kawai ta yi tozali da shi. Don kawo ma Suleiman kofi ɗin shi, ta hangi Nadiya. Dariyar mugunta ta yi don wani tunani ne ya shigo zuciyarta a lokacin. Kamar ƙiftawar ido, kawai sai ƙaran faɗuwar Hajar tare da tire ɗin coffee cup a ƙasa. Ihu ta kurma mai ƙarfi tana zaman 'yan bori. Ni kuma taga-taga na yi zan faɗi. Har na sadakar faɗuwa ƙasa yana shirin sa chips a baki. Da sauri ya yi saurin miƙewa har yana tura plate ɗin farfesun gaban shi. Sanadiyyar jin ƙarar ƙarar da Nadiya ke kafin ta kai ƙasa har ya tare ta jikin shi. Gaba ɗaya ajiyar zuciya falon aka saki ganin abin da ke shirin faruwa. Allah ya kiyaye. Ƙanƙame shi na yi ina ƙara tusa fuskana a ƙirjin shi. Gabana sai faɗuwa nake na tsoro. Shi ne yake ta faɗa min yana shafa kaina. Ki yi haƙuri, yi haƙuri Nuri. Kina lafiya? Umma ce ta iso wurin. Sannu Aisha. Da fatan baki ji ciwo ba. Ta faɗa a bayan ta iso wurin. Saurin zame jikina daga na Suleiman na yi cikin kunya. A'a Umma, ban ji komai ba. Mai da hankalinta Umma ta yi wurin Hajar wacce ta yi mutuwar zaune. Ganin ita da ta faɗi ba a kula ta ba. Sai wani tarairayan Nadiya suke. Haba Hajara, ki riƙa abu da kula mana. Kin ga saura kaɗan ki sa ta ji ciwo. Daman ba lafiya ya ishe ta ba. Kamar jira Suleiman yake ya miƙe yana hararanta. Don Allah malama ki tashi ki gyara wa mutane wuri. Don idan kika kuskura ta taka wani abu wurin gangancinki, ranki zai ɓaci. Sakarya kawai. Da gudu ta miƙe tana kuka cike da baƙin ciki. Wane irin tozarci ne cikin wannan ahalin wanda bare ya fi masu ɗan uwa? Tabbas yau ta ci galaba, amma gaba ba za ta tsallake ba. Rabi'atu ce ta fito ta kwashe ɓarnar da Hajara ta yi. Hannunta ya jawo tare da ja mata kujera ta zauna. Ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "My Nuri, ya jikin naki? Hope ba ki jin komai yanzu?" Hararan shi na yi cikin shagwaɓa. Ni kar ka ƙara kula ni daga yau. Kuma gidanmu zan tafi. Allah ko? Yanzu fara cin abincin sai mu yi magana. Ya faɗa yana haɗa mata tea. Ban wani ci abinci mai yawa ba, na ce na ƙoshi. Hannuna ya riƙe. Duk ƙoƙarin son in fisge saboda Umma da take zaune a falo ya ƙi. Sake ta mara kunya. Ka kama hanya ka wuce aiki. Umma ta faɗa ganin yadda ya kama min hannu. Ni kuma sai faman noƙe kai nake. Hutu na ɗauka Umma, na ƙarshen shekara. Ya faɗa yana zama kan kushin. To Saraki, sai ka san na yi, don ba za ka tsare mu a nan ba. Umma ta faɗa.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba.